الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ya ku bayin Allah, insha Allah ta'ala hudubar mu a yau tana magana ne akan wata sura daga cikin surori na Alkur'ani mai girma. Wannan sura ita ce Suratul Asr. Muna roƙon Allah ya sanya mana albarka a cikin abin da za mu karanta. Wannan sura mai girma Allah ya buɗe ta kamar sauran surori 'yan uwanta da basmala. Allah subhanahu ta'ala yana cewa yana rantsuwa da ainihin wato lokaci. Sashen malamai suka ce a'a, wannan rantsuwa Allah na yin ta ne da ainihin wato sallar la'asar. Ala ayyatu halin dai Allah subhanahu ta'ala ya yi rantsuwa da yanayi ko lokaci kamar yadda malamai suka fassara. Dama shi Allah subhanahu ta'ala yana iya rantsuwa da duk abin da ya ga dama, kamar yadda wannan ya yi ta faruwa a wurare mabambanta a cikin Ƙur'ani. Allah subhanahu ta'ala yana rantsuwa da abubuwa daban-daban. Shine Allah subhanahu ta'ala ya ce lallai shi mutum yana cikin ainihin wato hasara. Mutum, jinsi na mutum ɗan adam yana cikin hasara. Wannan hasara Allah subhanahu ta'ala ya kira ta, ya jinginta ta zuwa ga 'yan adam gaba ɗaya. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce sai ku wayanda suka yi imani. Ya ku bayan Allah, ashe imani abu ne mai girma, ashe imani abu ne mai tsada. In ka same shi imani da Allah, to kai ne wanda baka yi hasara ba. Duk abin da ka rasa, in dai ka samu ainihin wato imani da Allah, ka samu tauhidi, ka samu komai, baka yi hasara komai ba. Muna roƙonka Allah Ubangiji ka tabbatar da mu musulmai, ka samu mutu a cikin musulunci. Allah ya ce sai ku wa'anda Allah ya sanya musu, ya toganke su, ya ce sai wa'anda suka yi imani. Imani ɗin nan kyautar shi ce Allah subhanahu ta'ala yake bayarwa ga wa'anda yake so, wa'anda ya zaɓa. Zamantowarka musulmi cikin da'ira ta musulunci ba ƙoƙarinka ba ne, ni'ima ce ta Allah subhanahu ta'ala ya cika ta a gare ka. Allah muna godiya ƙwarai da wannan ni'ima ta musulunci da ka yi muna. Wannan ya ishe mu lura da wasu waɗanda ba mu ba 'yan adam, waɗanda suke biye da wani addini wanda ba musulunci ba, irin yadda rayuwarsu take zabban tausayi. Za ka ga babu ko aiki hankali a ciki. Misali, wata rana ina hira da wani mutumin China, a mutumin India, nake ce mai kai musulmi ne? Sai ce a shi ba musulmi ba ne. Kai kirista ne? Ce a shi ba kirista ba ne. Ce to miye abin bauta ka? Sai ce ai shi shanuwa yake bauta ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iyaka taɓewa kenan, kuma suna nan sai yawa miliyoyi. Ashe mu da Allah ya ma ni'ima ya yi mu musulmai, Allah ya gama mana komai. Duk wanda ka bauta ma wanda ba Allah ba, kayi gaban za'yan kiyama ta tsaya sunan ka dan wuta. Allah subhanahu ta'ala ya ce kuma suka yi aiki mai kyawu. Ga imani kuma an yi aiki mai kyau. Shi Allah subhanahu ta'ala daga cikin ƙa'ida ta shi shine ayyuka da Allah subhanahu ta'ala ya ɗora muna. Ka ɗauko salloli na farilloli da nafiloli, ka ɗauko azumi, ka ɗauko aikin hajji da duk wani abu wanda ibada mai kyau Allah yake so. Da za ka tashi da daddare Ka yi raka'a 20 ka bubbuga su bubbuge bubbuge, babu natsuwa, babu khushu'i a cikinsu. To wanda ya salla raka'a biyu rak ya sallame ya fi ka girma da matsayi a wurin Allah. Ya raka'a biyu masu kyawu, ya cika su, ya ba su haƙoƙinsu. To irin wannan aikin shine wanda Allah subhanahu ta'ala yake so, ko da ko aikin ya zama kaɗan ne, amma a yi shi mai kyawu. Allah ka yi mana arzikin yin ayyuka masu kyawu. Idan mun yi ayyuka masu kyawu, Allah ka tsare mu daga ainihin wato riya, ka yi mana arzikin da ka anshi wayannan ayyuka da muke yi. Allah ya ce kuma suka yi wasiya da gaskiya. An yi imani, an yi aiki mai kyawu, kuma an yi aiki da gaskiya. Aka yi umarni mutane a yi ayyuka na ɗa'a, aka yi umarni, aka yi wa'azi, aka karanta, aka hana mutane zuwa ga banna. Wannan aikin shine aikin da wannan al'umma Allah subhanahu ta'ala ya shaide ta tana yi, Allah ya zaɓe ta, ya ce ita ce mafificiya daga cikin al'ummomi da suka gabata. Tabaraka wa ta'ala ya ce kuma suka yi wasiya da yin hankuri. A yi hankuri jama'a. Ba wata matsala wadda za ta taso ka yi haƙuri akan taface kayan nasara gare ta. Kuma rayuwar nan ta duniya dole sai da haƙuri. Sai ka yi haƙuri a cikin gidanka da iyalinka, sai ka yi haƙuri da ɗiyanka, sai ka yi haƙuri da matanka a kasuwa in ka fito, sai ka yi haƙuri a ofis in ka fito, sai ka yi haƙuri. Duk inda za ka raɓa wasu mutane ka yi wata mu'amala da su, sai ka yi haƙuri. Ibada ma da za ka yi, sai ka yi haƙuri a wurin yin ibadan nan. Ka tuna akwai wani sakamako wanda kake jira, akwai wani sakamako wanda kake nema ka samu gobe kiyama, shine aljanna. Ana cikin tsananin sanyi, ladan mai danna kiran sallah, kana jin sanyi sai ka zabura ka yi hankuri, ka zabura ka miƙe ka hito kai sallah. Ibada kaga ashe ma sai ka sa haƙuri. Duk wani abu da za ka yi na rayuwa kana buƙatar ka yi haƙuri, domin mai haƙuri shine mataki na nasara. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya jera wa'annan abubuwa, ya ce wa'anda suka yi imani, suka yi aiki mai kyawu, suka yi wasiya da gaskiya, suka yi kuma wasilci da ayi haƙuri. Dukkanin mu al'amarin rayuwa sai mun sanya haƙuri gaba, sai mun jajirce, mun ban ma Allah lamarin mu, sai mu ga nasara. Kuma kada ka ce haƙuri ya ƙare, ai na yi haƙuri jiya, na yi haƙuri da azu. Ka yi haƙuri, kuma haƙurin in za ka yi, ka yi shi don Allah. Daga cikin nau'ukan haƙuri wanda fi kowane girma shine wanda za a cutar da kai, kana da dama na karama, kana da dama na ka karya, kana da dama na ka ɗauki mataki kowane iri ka garama, amma sai ka tuna Allah, ka tuna girman Allah, sai ka ce ka yi haƙuri, ka bar wannan magana saboda Allah. Ka yi hankuri, ka bar wannan magana saboda Allah, tare da kana da duk nauyin da za ka ɗauka. Ana iya ɗaukar jami'an tsaro, ka ɗauki lauyoyi, a ta kotu, a yi ta turanci, amma sai ka ce ka bari saboda Allah. Kai ne an ka cutar, sai ka yi haƙuri saboda Allah, ka ce ka bari. Kuma duk lamarin rayuwa, ko ba ka yi hankuri babu abin da za ka yi. Idan musiba ta same ka, kakke hankuri, ba ka abin da za ka yi. Mutuwa ce aka yi maka, an ka ce wane yi hankuri, to yi haƙuri. To ka kaddara ce haka Allah ya tsara, wannan dan uwan nan naka, wannan masoyin nan naka, wannan matar taka, lokaci ne adadi Allah ya cika shi kuma ya cika. Shikenan sai ka ban ma Allah, sai ka zauna lahiya. Amma in ka ki ban ma Allah, kana da abin da za ka yi? Baka da abin da za ka yi. Gobara ce ka yi, wani bala'i ya yanke faɗo maka, ana ta baka hankuri. Zaman ka lafiya, ka hankura, ka ɗauka wannan abin kaddara ne Allah ya tsara maka, haka nan sai ya faru, sai ka zauna lafiya, shine kana da imani. Ciwo ne an ka jarabce ka, jinya ya ƙici ya ƙi canyewa, an nemi maganin gargajiya, an tafi asibiti, an yi duk abin da ake yi, amma sauƙi bai shiga ba har yanzu. Kada ka kasa haƙuri, ka ɗaura wasu maganganu, wasu bututuwa marasa amfani, ko haƙari a gidan boka ko malamin tsibbo, ka rasa imaninka. Yi haƙuri, ban ma Allah lamarinka. Ba wani wanda ya haƙuri ban ma Allah lamari ne face ya yi nasara. Allah ka yi mana arzikin shiga cikin bayinka masu haƙuri da wannan rayuwa ta duniya. Ayoyi mabanta a Ƙur'ani Allah ya ta ba mu labari, wani wuri ce shi Allah yana tare da masu haƙuri, wani wuri ce in kiyama ta yi Allah ya ce zai ba masu haƙuri lada mai yawa su shiga aljanna. Allah ya kai mana arzikin zamantowa cikin bayanka masu riko da wannan wasiya ta sanya haƙuri. Muna roƙonka Allah ka sa mu cika da imani. Bayan wannan kuma sai abin da ya shafi ɗan bayani akan matsala ta tsaro wadda take ta ƙaruwa kullum a wannan jiha tamu da sauran jihohi na arewa.
Wannan matsala babu shakka matsala ce mai girma ƙwarai. Kamar kullum muna ta kira da babban murya da mahukunta, ba mu da zaɓi, ko muna so ko ba mu so, ku ne Allah ya shugabanta a kanmu, ku ne shugabanninmu. Dole kuma a yi nasiha, a yi wa'azi, a yi huɗuba, a faɗa muku cewa ga matsala ku gyara. Ya kuma hukuntanmu, yanzu fa muna wani lokaci da talakawa ba wutan NEPA suke so ba, ba ita suka fi buƙata ba, ba titi suka fi buƙata ba, ba asibiti suka fi buƙata ba, ba ruwan sha suka fi buƙata ba. A'a, a bari su zauna lafiya su noma abin da za su ci. A bari su zauna lafiya su noma abin da za su ci. Kamar yadda na faɗi a baya, yadda aka ƙyale waɗannan kidnappers ɗin da bandits ɗin suna cin karensu babu babbaka, ba daidai ba ne, ba a yi matalakawa adalci ba. Tun daga shugaban ƙasa har ƙasa, duk wanda yake da abin da zai yi, to lallai a ɗauki mataki a kawo ƙarshen wannan matsala. Yadda aka ƙyale su Bello Turji da ire-ire na 'yan iskan mutane, jahilai, ƙauyawa, waɗanda ba san Allah ba, suna keta mutuncin al'umma, suna kisan bayan Allah yadda sun ka ga dama, suna ainihin wato fasadi a doron ƙasa. Wannan wallahi ba daidai ba ne. Lallai gwamnati a juya a kalli wannan matsala, a ɗauki mataki na gaggawa a kanta. Wani ɗan kasuwa shekaran jiya yana ce mini buhun masara a nan Sokoto naira 70,000. Shi yana irin sana'ar nan ta aune, ya ce amma a Giwa naira 41,000 yake ko 42. Na ce mai to me yasa wannan matsala ta ya ce ɗan kasuwa da zai kawo shi daga Giwa ko wanda zai ɗauka nan Sokoto ya je ya sawo, bai iya zuwa ya sawo, saboda da ka hita Talatan Mahara kowane lokaci ana iya ɗauke ka, babu dare babu rana. Wanda a Sokoto bai iya zuwa nan Gusau cikin kwanciyar hankali, wanda a Gusau bai iya zuwa nan gabacin Sokoto ba ka iya taka mota ka tahi, kana jin tsoro, kana cikin fargaba. Ƙauyuka an tarwatse su, ba su iya noma abin da za su ci. Wannan matsala ya kamata a waiwayo ta, a ɗauki duk abin da ya kamata a ɗauka, a yi yaƙin nan da gaskiya. Allah zai taimaka ma shugabannin masu bayan waɗannan 'yan ta'adda. A yi da gaske, a dibi wannan matsala. Kwanakin baya duk jaridu an ɗauka cewa ga ministan tsaro nan, ga manya-manyan sojoji na an zo Sokoto a yaƙi ta'addanci, amma har yanzu ba mu ji wani sakamako ba. Sai ma sabbin bidiyo ake ta fitarwa na 'yan ta'adda suna maganganu cikin izza, suna maganganu cikin cikakken iko, suna ganin ba iya komai, kuma mu talakawa muna ganin kamar ba iya komai don ba a yi musu komai ba. A ce gari guda 'yan ta'adda na iya rubuta takarda a kai musu kuɗi rana kaza, 'yan ba a kai musu ba za su zo su kawo hari garin su yi ɓanna ciki, kuma a yi haka nan. Kuma waɗannan mutane suna fada gwamnati, suna da shugabanni. Fi sabilillahi, wannan abu bai yi kyawu ba. Muna roƙonka ya Allah, ka tilasta shugabanni mu ɗaukan mataki akan wannan matsala. Kuma duk wanda adda hannu a wannan matsala, komai girmansa, kowane ne shi, Allah mu ba mu san shi ba, Allah kai ka san shi, Allah kai muna maganin shi. Allah ka amintar da wannan al'umma, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya da aminci. Dukkanin 'yan uwan mu wayanda a saman hanyoyi, duk inda za suna, masu tafiya da masu dawowa, Allah ka kai su lafiya, ka maishe su lafiya. Garuruwan mu Allah ubangiji ka amintar da mu. Wayannan 'yan ta'adda Allah ka san su, Allah ka san maɓoyarsu, Allah ka san masu ɗaukar nauyin su. Allah mun kawo ƙarar su gare ka, Allah kai muna maganin su. Bayan wannan kuma sai abin da ya faru da 'yan uwanmu musulmi na Borno a kwana 4 da suka wuce na ambaliyar ruwa. Muna roƙon Allah Ubangiji ya kai musu ɗoki, Allah ya tausaya musu, Allah ya musu maganin wannan ibtila'i da ya fada musu. Muna gani jiya ne gwamnansu ya fito yana koke, yana ni kokon bara a taimaka masa, musulmai a yi addu'a Allah Ubangiji ya shiga lamarinsu. Yana neman tallafi har na kuɗi da abinci, duk wanda adda abin da za a yi a taimaka musu, mai iya addu'a shi yi addu'a, mai iya ba da naira guda ya ba da naira guda, abin da za su ci ya fi ƙarfinsu. Ana fira da gwamna yake cewa ana Kiyasta mutum fiye da miliyan 2 sun rasa muhallinsu, suna kuka abinda za su ci ba su da. Da yawa sun ji rauni, da yawa sun mutu, an yi hasarar dukiya, dukiyoyi na miliyoyin nairori. Muna roƙonka Allah Ubangiji kai musu maganin wannan matsala. Allah ka tausaya musu. Da wannan nake ganin wasu malamai, daga ciki akwai dan uwa malamin mu Professor Mansur, ya yi rubutu a kai cewa ga wani akan namba na an bayar na Maiduguri Borno Muslim Community, cewa duk wanda adda dama na ya tura ₦100, naira 1000, 2000, 5,000, ko me kake iyawa ka tallafa musu. Yanzu abin da za su ci suke nema, babu sutura, babu gidaje sun faɗi, matsaloli sun yawa. Muna roƙon Allah Ubangiji ya tausaya musu, ba Borno kaɗai ba, da sauran garuruwa da suka samu wannan ambaliya. Allah Ubangiji ka tausaya musu, Allah kai musu magani. Mahukunta suna kesta cewa akwai yiwuwar irin wannan ambaliya a yi ta wasu garuruwa kuma na arewa. Muna roƙonka Allah ka tsare muna garuruwan mu ya Allah. Allah ka tsare muna garuruwan mu ya Allah. Ba za ka san girman wannan matsala ba. Ka auna yanzu kai ne ka koma gida ka cimma duk iyalinka waje an hito, ruwa sun haɗe gidan kai, ya za ka ji girman wannan al'amari a zuciyarka? To tsakanin mu da su duk guda ne, yan uwanmu ne musulmai. Matsalan musulmin Borno matsalan musulmin Sokoto ce, matsalan musulmin duk duniya ce. Allah Ubangiji ka amintar da garuruwan mu daga wannan yanayi, wannan annoba da ake yawan samu na ainihin wato ambaliyar ruwa. Sai bayani kuma na gaba, shi kuma sako ne na godiya daga ainihin wato shugabanni na ƙungiyar Izala a matakin jiha da kuma matakin ƙasa baki ɗaya. Kamar yadda muka sani, sallar layya da ta gabata an yi yekuwa cewa jama'ar musulmi su ba da fatunsu na layya saraka domin a yi ayyuka na addini kamar yadda aka saba. Daga cikin wannan ayyuka akwai irin ginin asibiti, masallatayya, makarantun ne. Wannan dai ana sanya su a wuri na ayyuka na alkhairi. Aka yi kuwa duk Najeriya, jihohin nan gaba ɗaya, ba wata jiha face ɗaya, ba wata jiha ɗaya face ta ba da tata gudunmuwa. To da aka tattara gudunmuwa ɗin nan gaba ɗaya, sai sakamako ya bayar da ba wata jiha wadda ta ba da fatu masu yawa masu kyawu kamar Sokoto. Sakkwatawa mu ne mun kai na ɗaya wurin wannan aiki na alkhairi a duk Najeriya. Shine shugabanni suka ce a yi godiya, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya biya da aljanna. A wayannan ayyuka da ake ta yi na addini, Allah Ubangiji ya karɓa mana su baki ɗaya. Ayyuka da ake na ginin jami'a da islamiyoyi da asibiti da masallatayya, ana ta ƙoƙari. Allah Ubangiji ka sanya mana albarka a wayannan ayyuka. Allah Ubangiji ka yi mana arziki na cikawa da imani. Allah ka kyautata ainihin wato niyoyin mu, kai mana arziki na kyautata niyoyin mu a wurin wayannan ayyuka wayanda ake, saboda babba abin da ake buƙata shine ikhlasi, a yi don Allah. Allah bai karɓa aiki sai an yi don Allah. To Allah ka azurta muna ainihin wato zukatanmu da yin ayyuka don ka, don neman yardarka. Ibadallah, lallai kowa ya yawaita istighfari a irin waɗannan kwanaki, saboda matsaloli sun yawa kware da gaske. To ya ku ibadallah, lallai a matsa da istighfari, a yi ta addu'a. Wallahi Allah na jin mu, yana ganin mu, yana sauraren mu, kuma zai kawo mana ainihin wato ɗauki insha Allah. Kamar yadda huɗu ta bayani, mu dai yi haƙuri ya ku ibadallah, mu yi haƙuri bayan Allah, mu yi haƙuri dai a yi ta addu'a. Wallahi wannan matsala za ta kai ƙarshe. Allah ubangiji ka yi mana arzikin ganin wannan ƙarshe na wa'annan matsaloli da muke fama da su, manya-manyan su da ƙananan su, ya Allah, don kana alhayyul qayyum. Allah kai mana wannan arziki bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbul alamin. Wassalamu alaikum. نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، خطبتنا اليوم من سورة العصر. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على نبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم اغفر لهم وارحمهم وارحمنا بعدهم برحمتك يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أذكر الله العظيم يذكركم، واشكروه يزدكم، واستغفروه يغفر لكم، واتقوه يجعل لكم من أمركم مخرجا. وإلى صلاتكم.